Abu kamar wasa, sojojin ƙasar Faransa na ci gaba da ficewa ɗaya bayan ɗaya daga jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani a cikin waɗannan motoci da suke ta wucewa, wannan wani ayari ne mai ɗauke da sojojin ƙasar guda 400 da kuma makamansu da kuma sauran kayayyakin da suka shigar da shi ƙasar. Kamar yadda kuke gani nan dai suna ci gaba da ficewa ne daga jamhuriyar Nijar, kamar yadda 'yan ƙasar suka fito suka yi dandazo a bakin barikokin sojojin Faransa, inda suka nuna cewar sam ba sa ƙaunar ganinsu a cikin ƙasar, kuma ba sa ƙaunar ci gaba da ganin sojojin Faransa a cikin ƙasar ta Nijar, domin zaman sojojin Faransa baya amfana wa ƙasar da komai face ma asarar rayuka ta sojoji da kuma al'ummar ƙasar, a cewar wasu daga cikin 'yan ƙasar. Yanzu haka dai za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu bayan zanga-zangar da 'yan ƙasa suka yi a sansanin barikin sojojin ƙasar Faransa. Yanzu dai an cimma matsaya, inda sojojin suke ci gaba da ficewa daga cikin ƙasar kamar yadda kuke gani. Sai dai waɗansu daga cikin ɗaiɗaiku a cikin ƙasar na ganin wannan ficewar kamar ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Waɗanda suka fi yin irin waɗannan maganganu sun fito ne daga jam'iyyar PNDS Tarayya, wacce aka kifar da shugaban ƙasar wato Mohamed Bazoum, wanda ya fito daga cikin wannan jam'iyyar, inda waɗansu ke ganin suna yin waɗannan kalaman ne kawai don su huce haushin kifar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum, yayin da a gefe ɗaya dubban 'yan ƙasa da kuma al'umma daban-daban suke nuna farin cikin su dangane da ficewar waɗannan sojoji daga jamhuriyar Nijar, sannan kuma suna yin murna. Sai dai an yi kira da al'ummar ƙasar Nijar da kar su kuskura su je kusa ko kuma wajen hanyar da waɗannan sojoji suke ficewa, kasancewar yanzu a fusace suke, an yi musu korar kare. Muddin aka tunkare su ko kuma aka kusance su, za su iya huce haushinsu a kan 'yan ƙasa. An yi kira da al'ummar Nijar da su ƙauracewa hanyoyin da waɗannan sojoji suke bi ko kuma za su bi. A nan dai muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya haɗa kawunanmu, amin summa.